Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da tashar Premium Hausa TV, inda muke karanto muku labaran duniya tare da ni mai karantawa a yau, Abubakar Muhammad Biyu. Ɗalibai 20 ne suka mutu sakamakon barkewar cutar sankarau a makarantun sakandaren mata guda uku da kwalejin 'yan mata ta gwamnatin tarayya da ke ƙananan hukumomin Potiskum da Fika a jihar Yobe. Kwamishinan ilimin jihar Yobe, Muhammad Sani Idris, a hirarsa da manema labarai ya tabbatar da mutuwar ɗaliban, inda ya ce 17 daga cikin ɗaliban da suka mutu 'yan makarantar kwana ne, kuma ragowar mutum uku ɗin 'yan firamare ne. Kwamishinan ya kuma ce an kwantar da ɗalibai da dama a asibiti amma an sallame su. Ya kuma kara da cewa shi da sauran jami'ansa sun koma garin Potiskum na ɗan wani lokaci domin hana yaduwar cutar. Hali da ake ciki, mataimakin gwamnan jihar Idi Barde Gubana ya wakilci gwamnan Mai Mala Buni, inda ya ziyarci makarantun da lamarin ya shafa domin ganin halin da ake ciki. Gwamnan ya ce a wani ɓangare na ƙoƙarin da ake yi na shawo kan cutar tare da magance ta yadda ya kamata, gwamnati ta riga ta samar da magungunan gaggawa tare da tura tawagar gaggawa zuwa dukkan yankunan da abin ya shafa. A asibitin kwararru na Potiskum kuma an samu adadin mutane 114 da suka kamu da cutar, sannan uku kuma suna cikin sashen kula da lafiya na asibitin suna karɓar magani. Irin wannan barkewar cuta ta kashe mutane da yawa mazauna yankin Degubi a karamar hukumar Fika ta jihar a watan Afrilu shekarar 2023. Kungiyar kwadago a Najeriya ta sanar da ɗage zanga-zangar matsin rayuwa a ranar Laraba, rana ta biyu ta gangami da ta shirya a faɗin ƙasar domin nuna takaici da rashin jin daɗi kan halin matsi da al'umma suka shiga tun bayan da gwamnati ta janye tallafin man fetur. A ranar Talata, ranar farko da zanga-zangar ta fara, ɗaruruwan masu zanga-zanga sun fantsama kan titunan biranen ƙasar domin amsa kiran NLC. NLC, ƙungiyar kwadago ta NLC dai ta kare matakinta na ɗage zanga-zangar ne a rana ta biyu, inda ta ce ta yi haka ne domin baiwa gwamnati nan da 13 ga watan Maris ta yi wani abu na sauƙaƙawa al'umma. Ɗage zanga-zangar dai ya jawo cece-kuce a tsakanin al'ummar ƙasar da wasu ke ganin za a rina saboda zargi da suke yi cewa ƙungiyar ba da gaske take yi ba a kirarinta na yi wa talaka fafutuka. Dama a baya wasu al'ummar Najeriya sun zargi NLC da fakewa da yi wa al'ummar ƙasar hidima domin biyan bukatun na kashin kansu. Sai dai a nata ɓangaren ƙungiyar ta bayyana dalilin dakatar da zanga-zangar, kamar yadda Comrade Audu Titus Amba, mataimakin shugabar ƙungiyar, ya bayyana wa manema labarai.
An yi zanga-zangar nan gaba ɗaya, ƙasar nan gaba ɗaya, ba jiha da ba yi zanga-zanga ba. Dama zanga-zangan dalilinta isan ma gwamnati ne ta Najeriya damuwoyi da ake ciki a ƙasar nan, kuma mun yi jerin gwano, mun ba da wasikunmu, mun yi maganganu daban-daban, kuma an anshe mu hannu biyu, kuma an tabbatar mana cewa duk koke-kokenmu da muka nuna musu za su tabbatar cewa sun shiga ma shugaban kasa kuma za doki mataki. Da muka dawo sai shawarwari sun kama cewa tunda dai dalilin wannan zanga-zangar shine mu gabatar da sakoninmu, kuma mun yi haka. Ya kama cewa to duk inda dama mun yi niyya mu je mu ba da saƙon, mun je mun bayar, in muka sake fita bai za mu sake koma mu je mu ba da a wurin. In ka ba mutum sako ka ce ga abin da kake kudurinka, ga abin da kake son a yi, sai ka dan bashi kuzurin kwanaki ka ji. Dama abin da muka yi shine mun ba da a wa'adin, to bari mu zan tuntuba, inda dai akwai wahalhalu daban-daban da ake da su a ƙasar nan. Wahalan yunwa, mutane babu abinci, ana tsaban wahala. Ƙasar nan mutane abinci na gagara, ana tsabagen yunwa a ƙasar nan, kuma kowa ya shaida. Tun kamin ma mu ce za mu yi wani abu, kana sane cewa jihohi daban-daban mutane sun fara shiga cikin titi, suna shigan titi suna nuna rashin jin daɗin su da wahalar da ake ciki da yunwa. To kungiyan kwadago ba don ma'aikata ne kawai ba, don Najeriya ne. An ba ɗauki mataki ba, dama a kungiyance za mu sake zama, mu sake mu duba. To mun ba da wasiƙu, mun ba da damomin mu, kuma gwamnati ba ta ɗauki mataki ba. Me ya kamata a kuma yi? To me dalilin fitawa mu yi so biyu bayan abin da muke so mu yi din mun yi din ajiya? Duk wani abin da za ka yi sai ka dinga yi kana la'akari da yanayin kasan. Ba a titi muke harkar mu ba, organized labor muka yi abu, muka ce mun yayi haka yayi. In muka mun gwamnati ba su saurare mu ba, muna da yanci kuma mu sake mu yi wani abu. Da mutanen jama'an ne suka ce mu je mu yi, ai ba jama'an suka ce mu je mu yi ba, mu muka zauna a kungiyance mun gan ya kamata mu yi, kuma muka ce ga yanda za mu yi ta. Inda mun ce kwana ɗaya ne za mu yi, wani zai ce mana dole sai kun kwana 2. Ai muka ce kwana 2 ne. Yanzu kuma mun ce wanda muka yi yau ya isa. Kowace jiha ta je office ɗinta na NLC ta zauna ta yi kamar press conference ma duk jaridu gaba ɗaya na duniya, duk su ɗauki labarunin gaba ɗaya. Abin da muka yi kenan.
Bayan lashe zaɓe a matakin jam'iyyunsu a jihar Michigan, Joe Biden da Donald Trump ne za su sake fafatawa a babban zaɓen shugaban ƙasar Amurka a watan Nuwambar da ke tafe. Kashi 80 cikin ɗari na kuri'un da aka kada a zaɓe da Democrat ta gudanar an kada shi wa Joe Biden, yayin da kashi 15 cikin ɗarin suka ki zaɓensa saboda matsayin shi kan yaƙin da Isra'ila ke yi a Gaza. Rashida Tlaib, 'yar majalisar wakilai a Amurka kuma wacce asalin Falasɗin ce, ta bayyana cewa yau tana alfahari da kada kuri'arta na kin goyon bayan Joe Biden. Ta ce ya kamata su kare dimokuraɗiyyar ƙasarsu. Shugaba Biden dai ya samu turjiya daga masu zaɓen a jihar ta Michigan da ke ɗauke da Musulmai Larabawa saboda zargin rashin taɓuka abun arziki wajen dakatar da Isra'ila kai hare-hare a Gaza. A ɗayan ɓangaren kuwa, Donald Trump ya samu sama da kashi 2 cikin uku na kuri'u da aka kada a zaɓen Republican. Tsohon shugaban ƙasar dai ya rasa kujerarsa ne lokaci da yake ƙoƙarin neman kujerar a karo na biyu, inda shugaba Biden na jam'iyyar Democrat ya koyar da shi a shekarar 2020. Dakarun Hamas na Al-Qassam Eastern Brigade da ke Gebo da kuma barikin da ke cikin filin jirgin wanda ke a Beit Hillel harin martani ne dangane da kisan kiyashi da Isra'ila ke ci gaba da yi kafin farar hula a zirin Gaza da kuma ramuwa dangane da kashe wasu daga cikin shugabannin ƙungiyar. Rundunar sojojin Isra'ila ranar Laraba ta sanar da cewa an kashe ƙarin sojojinta biyu an kuma raunata bakwai yayin da take yi da Falasɗinawa a arewacin Gaza. Rundunar ta ce sojojin da aka kashe sun haɗa da Manjo Iftah Shahar mai shekara 25 da Kaftin Itay Saif mai shekara 24, wanda dukkaninsu ke aiki a ƙarƙashin Givati Brigade da ke Bataliyar Zabar. Haka kuma akwai sojoji na Isra'ila bakwai da suka samu munanan rauni sakamakon fashewar wani bam da aka dasa a cikin wani gini da ke unguwar Zaitun. Hukumomin Falasɗinu sun buƙaci Isra'ila da ta ɗauki nauyin biyan kuɗin sake gina Gaza da kuma nuna babbar himma wajen tabbatar da sulhu tsakanin ƙasashen biyu. Firaminista Muhammad Shtayyeh ya bayyana haka a lokacin da yake ganawa da ministan harkokin wajen Japan Tsuji Kiyoto a birnin Ramallah, inda ya ce dole ne a ɗora wa Isra'ila alhakin ɓarnar da aka yi a zirin Gaza da kuma ɗaukar nauyin sake gina ta. Gwamnatin Shtayyeh za ta yi aiki a matsayinta na gwamnatin riƙon ƙwarya har sai an kafa sabuwar gwamnati bayan da ya yi murabus a ranar Litinin. Shtayyeh ya kuma yi Allah wadai da matakin na Isra'ila, yana mai cewa tana aiwatar da munanan zalunci kan al'ummar Falasɗinu, tana ƙarfafa wariyar launin fata da kuma nuna kamar ba za ta fuskanci wani sakamako na shari'a ba. Ya jaddada cewa babban abin da ya sa gaba shine dakatar da hare-haren wuce gona da iri kan al'ummarmu a zirin Gaza da gaɓar yammacin kogin Jordan, ciki har da birnin Kudus, da kuma ƙara buɗe mashigar zirin Gaza domin ba da damar taimakawa domin ba da taimakon jin kai da na lafiya cikin gaggawa.
Shtayyeh ya kuma bayar da shawarar ƙara yin ƙoƙari kiyaye hanyar samar da ƙasashe biyu masu cin gashin kansu da aiwatar da ƙudurin cimma ta hanyar kawo ƙarshen mamayar da kuma amincewa da ƙasar Falasɗinu kamar yadda yake a cikin dokoki na 1967 da sanya Ƙudus a matsayin babban birninta. Fadar White House ta ce ba gabatar da Amurka da wani shirin Isra'ila na kare lafiyar fararen hula a Gaza ba idan har sojoji suka kutsa Rafah don fara kai hare-hare. To jama'a masu kallon mu, da ma wannan muka kawo ƙarshen labaran namu a yau. Ni ne naku Abubakar Muhammad Biyu nake cewa a huta lafiya.